أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، فمن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ikonsa da kaddarawarsa ya ja rayuwarmu ya kawo ta a cikin wannan wuni na 15 ga watan Ramadan, hijiriya ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, inda muke gudanar da tafsirinmu na Ramadan, ma'ana a cikin wannan ɓangare na Karce Afolo a cikin unguwan Treichville a masallaci na Masjidul Ansar, inda muna bin tafsiri na Allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi, inda muna cikin wannan sura mai girma, Suratul Hujurat, wanda a jiya mun tsaya aya ta nawa? Aya ta 10 daidai.
Inda yau da ikon Allah za mu tashi aya ta 11. Ubangiji maɗaukin sarki ya ce, Ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da kira gare mu cewa ya ku masu imani, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, Allah ce to ga wata doka wacce sai ku yi ƙoƙari ku kiyaye a tsakaninku. La yaskhar qaumun min qaumin asa, kada wa'yansu mutane su rinka yin izgilanci ga wa'yansu, asa an yakunu khairan minhum, ana fatan wa'yannan da kuke ma izgilanci su zamo sun fi ku alkhairi, sun fi ku daraja a gurin Allah. Wala nisa'un min nisa'in, haka kada wa'yansu mata su yi izgilanci ga wa'yansu, asa an yakunna khairan minhun, takan yi su zamo su wa'yanda ake ma izgilanci, ma'ana sun fi masu izgilanci alkhairi da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah yana jan hankalinmu cewa karka rena ɗan uwanka dan kana ga kai kana da wani abu na ni'ima ta duniya ko ta ilimi ko ta dukiya ko dai wata ni'ima da Allah yake iya ma bawansa, ganin wannan ya ɗauke ka karin karena, in kai namiji ne karin karena mazaje yan uwanka, in ke mace ce kirin karena mata yan uwanki, wannan haramun ne. Allah ya ce kuma doka ta bi, wala talmizu anfusakum, kar ku rinka zindan kawunanku. Ma'ana me? Ma'ana alama ce ta yi da mutum na cewa ko da yana nan sai a yi gulmar da shi ba tare da ya sani ba, to Allah ce kar ku. Wala tanabazu bil alqab, doka ta uku, sannan kar ku rinka jifan junanku da laƙubba waɗanda ba su da kyawu. Duk laƙabin da zaka kire ɗan uwanka wanda ka san baya so saboda wannan laƙabin bai da kyau, to kar ka dage cewa sai ka kiraye shi da shi. Wannan shi ma ma'ana ci gaba da kira ne, wannan haramun ne. Allah ce bisa lismul fusuq, tir da suna na fasikanci, ba'dal iman, bayan kun yi imani. Saboda haka kenan bayan imani ba a son ka rinka kira ne da suna na fasikanci wanda ka san baya so. Allah ce tir da wannan. Wa man lam yatub, duk wanda bai tuba ba ya daina, to fa ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne azzalimai wanda suka zalunci kawunansu da kawunansu. Malam ya ce wa hadha aidan min huquqil mu'minina ba'dhum ala ba'd. Har yanzu dai wannan ayan tana karantar da mu haƙoƙi na muminai sashen su akan sashi, cewa Allah yaskhar qaumun min qaumin, kada wa'yansu mutane su yi izgilanci ga wa'yansu, bi kulli kalamin, da kowane irin magana, wa ƙaulin, da zance, wa fi'lin, da kuma aiki, dalun ala tahqiril akhil muslim, aiki ko magana wacce take nuni akan wulakantar da ɗan uwanka musulmi, to kakkai. Saboda haka wannan laifi idan ba mu yi hatara ba, ma'ana zai gangame mu ga baki ɗaya. Mutum ne za ka gani ya mai da ɗan uwansa musulmi ko mumini mai imani yanda ka sanya sa goro a bakinsa ya tauna ba tare da ya damu ba, haka yake cin naman ɗan uwansa ko yake wulakantar da ɗan uwansa ba tare da ya kiyaye haƙƙin da ke kansa ba. To wannan haramun ne. Saboda haka lalle mu yi ƙoƙari mu daina. Na'am. Fa inna zalika haramun, domin yin haka haramun ne, la yajuzu, baya halatta. Wa huwa dalun ala ijabi sakhir bi nafsi, duk lokacin da kaga mutum yana ma wani izgilanci, to alama ce da ke nuna cewa shi ɗin nan yana nuna yafi wancan wanda yake ma izgilanci. Wa asa an yakuna al-maskhuru bihi khairan, kuma malam ya ce takan iya yiwuwa fa wanda ake ma izgilanci ɗin nan ya zamo ya fi shi alkhairi min sahiri min sakhiri, daga mai yin izgili din.
Wa huwa al-galib, wannan ma shine abin da ya fi rinjaye, wal waqi', abin da kuma ke aukuwa. Fa inna sukhriya, domin yin izgilanci ko wulakantarwa, la taqa'u illa min qalbin mumtali'un min masawil akhlaqi. Ma'ana shi yin izgilanci baya aukuwa face sai daga zuciyar da take cike daga miyagun ɗabi'u. Saboda duk mutumin da kaga yana rena ɗan uwansa musulmi ko mumini, to wannan ka tabbatar da cewa mutum ne wanda bai da ɗabi'u kyawawa. Ma'ana me? Mutahallin bi kulli khalqin dhamimin, cewa ya ɗabi'untu ko ya ƙawantu da ma'ana dukkan ɗabi'u waɗanda suke abin zargi. Ma'ana ɗabi'u ne kacokan, ma'ana ɗabi'u ne wanda suke munana, ma'ana bai da ɗabi'u kyawawa. Mutakhallin min kulli khaliqin karimin, wanda ya wofinta daga dukkan ɗabi'u waɗanda suke masu karamci, ma'ana ɗabi'u masu daraja na Allah san barka, to shi bai da wayannan ɗabi'un. Bayan abin da ke garin su ne miyagun ɗabi'u. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم, saboda wannan ne manzon Allah ya ce, bi hasbi imri'in min sharri, sharri ya kai matuƙa ga mutum musulmi, an ya haƙira akhahul muslim, ya wulaƙantar da ɗan uwansa musulmi. Saboda duk lokacin da kaga musulmi yana wulaƙantar da ɗan uwansa, to wannan in kana neman masharrancin mutum na ƙarshe ka same shi, to ka tsaya nan. Sun makala, sannan sai Ubangiji ya ce, wala talmizu anfusakum, kada ku rinka zindan kawunanku, ai la ya'ib ba'dukum ala ba'din, kada sashen ku ya aibata sashi. Haka ne? Wal lamzu bil qawli, ko a rinka yin lamzu ta hanyar magana, ma'ana zumɗe. Wal hamzu bil fi'l, wanda shi kuma hamzu ta wajen aiki ake yin sa. Wakilahuma manhiyun anhu haramun, dukkanin lamzu da hamzu dukkaninsu ma'ana ababe ne wanda Ubangiji ya haramta su. Saboda ka duk kowane ɗaya kai, ma'ana ka san da cewa ka aikata haramun. Wanda kuma muka ce ayyuka ne fa illa man rahima rabbi, ma'ana kowannen mu yakan fada a cikin fa sai fa wanda Ubangiji ya kare. Allah ya kare mu daga irin wa'annan munanan ɗabi'u. Mutawa'idun alaihi bin nari, sannan fa duka wa'annan ɗabi'u Ubangiji ya yi alkawari ga masu aikata su cewa lalle fa suna da sakamako na wuta idan ba su tuba ba. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce a wata aya, wailul likulli humazatin. Na'am. Ja'aram.
ويل لكل همزة لمزة.
Na'am. Na'am. Ubangiji madaukin sarki ya ce, wailul likulli humazatin lumaza, bane ko wani kware na azaba wanda wannan kwaren malamai suka ce hatta ita jahannama tana neman tsarin Allah daga bala'in da ke cikin wannan wail din. To sai Allah ya ce shi wannan wail din ya tabbata ga dukkan wanda yake humazatin, mai zumɗe, lumaza, mai kyafice. Wa sammiya al-akhul muslim nafsan li akhihi wa sammal, na'am, wa samma al-akhul muslim nafsan li akhihi لأن المؤمنين ينبغي أن يكون هذا حالهم. ما ليتي وسمى الأخ المسلم نفسا. Ya gyaru? Na'am. An ambaci rai ta musulmi, ma'ana ga ɗan uwansa, cewa lalle kar ya rinka zindin ɗan uwansa da Allah ce wala talmizu anfusakum. An ambaci ran ɗan uwanka da cewa ma'ana Allah ce rai. Allah madaukin sarki ya ce ma'ana me? Saboda ku kiyaye wannan doka da Ubangiji ya sanya a tsakaninku. Li'anna almu'minina yanbaghi an yakuna hadha haluhum, domin muminai ya zamo ya dace a ce wannan shine halin su na cewa babu zumɗe wa junansu, babu kyaface. Na'am. Kal jasadil wahid, sai halin su koko ɗabi'un su zamo kaman gangan jiki guda ɗaya. Wale annahu idza hamaza ghayrahu, domin shi musulmi idan yayi zumɗan ɗan uwansa, to aujaba lil ghairi an An yahmizahu, ya wajabta wa ɗan uwan shi ma ya zumɗansa. Duk lokacin da ka aibata ɗan uwanka da wata hanya ta aibi, to kaman shi ma ka bashi fage ne cewa kai ma ya mayar maka da martani. Kaga idan aka shiga wannan, sai ya zamo babu wani mai mutunci da za a bar masa mutunci kenan, sai ya zamo kowa bai ganin kowa da daraja. To musulunci kuma Allah baya son haka. Musulmi ma'ana mai daraja ne har a gurin Allah. Allah bai yadda ba ka zubar wa ɗan uwanka musulmi daraja tasa. Na'am. Fayakunu huwa almutasabbibu lidhalik, sai ya zamo shi wanda ya fara aibatawa shine ya janyo dalilin da shi ma wancan ya aibata shi. Allah ce kar ku yi wannan. Wala tanabazu bil alqab, sannan kuma kar ku rinka jifan junanku da laƙubba wanda ba su da kyawu. Ay la ya'iru ahadukum akhahu, la yu'ayyiru ahadukum akhahu, kada ɗayanku ya aibata ɗan uwansa ko ya gora masa. Wa yuqabbiluhu bi qalbin yakrahu an yuqala fihi, haka ne, an yuqala fihi, ma'ana ya rinka fuskantarsa da zuciyar da shi baya son a fuskance shi da ita. Ma'ana me, lokacin da zai haɗu da shi, zai haɗu da shi da gaya masa ma'ana mai laƙuba ko sunan naki wanda shi wannan baya son wannan sunan nakin, to wannan bai dace ba. Wa hadha huwa tanabuzu, wannan shine jefaffeniya da abin da Allah ya hana. Wa ammal alqabu ghayra madmuma, amma laƙubba wa'anda ba abin zargi ba, fala tadkhulu fi hadha, ba ta shigan a cikin wa'annan laƙubba wanda Allah ya hana. Allah ya ce bi'sa lismul fusuq, tir da suna na fasikanci, ba'da imani, bayan imani. Ai me, bi'sa ma tabaddaltum anil imani wal amal, ma'ana tir da abin da kuka canja madadin imani da aiki, bi shara'ihi, da shari'a ta Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma taqtadihi, da abin da ta hukunta, bil i'radi an awamirihi, ta hanyar kau da kai da kuke yi daga umarninsa, wa nawahihi, da kuma haninsa, bi ismul fusuq, ta hanyar kuna jifan junanku da suna na fasikanci, wal isyan, da kuma sabo, alladhi huwa tanabuz bil alqab, wanda shine jifan juna da laƙuba waɗanda suke munana. Saboda ka Allah ya hana mu lakabin da duk zaka kirai dan uwanka wanda ya zamo baya so nai, in ma lakabi wanda ya ƙunshi irin suna na kafirai da lakabi irin wanda yake na abu wanda yake mummuna, to kowane iri ne, ma'ana in dai dan uwanka ya ce baya so, to yi ƙoƙari ka daina, karka ce sai an faɗa sai an kira. Idan kai wannan, to fa ina gaya ma ka zamo babban mai laifi a gurin Allah subhanahu wataala, sai fa in ka tuba. Shi yasa Allah ya ce wa man lam yatub, duk wanda bai tuba ba ya daina, to fa ulaika humuz zalimun, wa'annan fa su ne azzalumai wa'anda suka zalunci kawunansu da kawunansu. Fa hadha huwa alwajibu ala al-abdi, wannan ma'ana me, wannan a tuba mutum ya daina shine abin da ke wajibi akan bawa, an ya tuba ila Allah ta'ala, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa ya kharuju min haqqil akhihi muslim, sai ya fita daga haƙƙin dan uwansa musulmi, bistihlali, ta hanyar neman ya ma'ana me cewa ya yafe masa da abin da laƙabin da ya kira shi da shi. Domin idan ban manta ba, shi duk lokacin da bawa zai tuba, in dai laifi ne na tsakanin bawa ne da Allah, to wannan in ka tuba daga ma'ana idan ka tuba tuba na gaskiya, kai nadama ka tuba, to Allah yana gafarta maka kuma karɓi tubanka. Malamai suka ce amma idan haƙƙi ya rataya ga ɗan uwa musulmi na ka ci zalinsa ko ka yi masa wani lakabi, ka muna na masa ko ka aibata shi, to wannan ko ka ce Allah ya yafe ma, Allah ba zai yafe maka ba. Saboda me? Haƙƙin ba na Allah ba ne, haƙƙi ne na tsakanin bawa da bawa. Ma'ana malamai suka ce bayan ka nemi gafaran Allah, sai kuma ka zo inda shi wannan ɗan uwan naka ka nemi cewa ya yafe maka, sai fa in ya yafe maka sannan shi ma Allah ya yafe maka.
Wannan shi yake nuna maka girman haɗari na zaluntan ɗan uwanka musulmi. Idan baka kiyaye ba, sai ya zamo haƙƙinka na ɗan uwanka musulmi shine sanadiyyan da zai kai ka wuta. Allah shi kiyaye. Wanda wannan ya tabbata a hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka tambaye manzon Allah, ma'ana manzon Allah ya tambaya, ya ce, ya ku sahabbaina, ko kun san al-muflis min ummati? Kun san wane ne muflisi daga cikin al'ummata? Qalu, suka ce, al-muslifu, eh? Me? Al-muflisu min ummatika, wanda yake taɓaɓɓe a cikin al'ummanka shine wanda zai zo lahira babu kuɗi, babu abun kuɗi. Wannan shine wanda ake ce ma muflisi. Manzon Allah ya ce a'a, al-muflisu min ummati, taɓaɓɓe a cikin al'ummata ko wanda aka yi masa iflasi a cikin al'ummata shine wanda zai zo ga sallah, ga azumi, ga aikin hajji, ga zakka, duk wani abin da Allah ya yi umarni na rukuni ya aikata, kai bari ma hadda na fulfuli ya yi. To amma me matsala? Sai dai a nan gidan duniya wa ƙarshe ta mahaza, ya zagi wancan, wa ƙazafa haza, ya yi ma wancan ƙazafi, wa daraba haza, ya bugi wannan, wa zalama haza, ya zalunci wannan. Fa yu'khadhu hadha min hasanati, a ɗiba a biya wancan daga kyawawan aikinsa, a biya wancan, a biya wancan. Fa idza faniyat hasanatuhu, idan ladansa ta ƙare ko aikinsa kyakkyawa ya ƙare, shikenan, summa me yu'khadhu, sannan sai a ɗebo miyagun ayyukansu, mummunan ayyukansu, sai me? Sai a jibga masa, ma'ana me? Sai ya tashi muflisi, bai da wani aiki na gari wanda ma'ana me zai kare shi daga shiga wuta.
ثم يلقى في النار.
Eh?
ثم يلقى في النار.
Na'am, thumma yulka fin nar, da ƙarshe sai Ubangiji ya umarni cewa a jefa shi wuta. To wannan shi yasa kenan mai zaluntan dan uwa musulmi, in ma ta hanyar magana, ta hanyar aibata shi, da hanyar zagin sa da ya masa batanci, wannan haramun ne. In ma ta hanyar ka zalunce shi ta hanyar dukiya da sauransu, wannan dukkaninsu dai haramun ne, su ma abin tambaya ne, abin yi wa hisabi ne gobe alkiyama tsakaninka da wannan bawan da ka zalunta. Saboda haka lalle mu kiyaye, mu san me muke aikatawa, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa inna alaikum lahafizin.
وإن عليكم لحافظين.
Ya suke?
كراما كاتبين.
Sun san me muke aikata.
يعلمون ما تفعلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku mutane, ku sani, wa inna alaikum lahafizin, lalle tare da ku akwai masu tsaro, mala'iku da Allah ya sa suna masu wuni da kwana tare da mu, ba dan komai ba saboda tsaronmu da kuma ayyukan da muke aikatawa. In na alkhairi ne su rubuta ɓangaren alkhairi, in na kuma sharri ne ko mummuna su rubuta ɓangaren mummuna. Sai Allah madaukin sarki ya ce kiraman, haka ne, wa inna alaikum lahafizin, sai ce me? Kiraman katibin, ma'ana masu karamci ne, sannan kuma masu rubuta abin da kuka aikata ne. Ya'lamuna ma taf'alun, sun san duk abin da kuke aikatawa. Ba wani abin da mutum zai aikata face su mala'ikun suna tare da shi, sai dai mu ba mu da idanun da za mu gansu, amma me su yanda suke, yanda kake ganin abin da ke bayyana gare ka, haka su wannan mala'iku suke ganin ka da duk abin da kake aikatawa. Kuma me duk abin da kake aikatawa suna nan suna rubuta shi. Saboda haka akan wannan dalili ne cewa lalle kowannen mu lalle ya shiga taitayinsa, ya san me yake aikatawa, domin kar ya zo ranar alkiyama a ce da shi, ai ga littafinka, cewa miyagun ayyukanka sun jayi kyawawa. Ya zo yana cewa mali hadhal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan.
ووضع الكتاب.
Na'am.
فترى المجرمين مشفقين مما فيه.
Da wa yaqulu
ويقولون يا ليتني ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
Wa wajadu.
ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Ubangiji madaukin sarki ya ce wa wudi alkitabu, za a aje littafi na ayyukan bayi a wuni na alkiyama. Sannan me? Wa wudi alkitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi. Zaka ga kangararrun bayi waɗanda suka yi ma Allah fitsaranci da tsageranci a nan gidan duniya, bari ba sa bari, ku yi ba kwa yi, to wa'annan Allah madaukin sarki ya ce za ka gansu, su mujrimai kenan. Fataral mujrimina mushfiqina, ma'ana suna tsoro, suna cike da tsoro, mimma fihi, daga abin da ke cikin littafin nasu. Wa yaquluna, suna cewa, ya wailatana, ya kai tanmu, ma li hadhal kitab, me ya samu wannan littafin, la yugadiru sagiratan, baya barin dan ƙaramin laifi da muka aikata, irin su kyaface da zumɗe da aibatawa, duk gashi ya zo da shi, wala kabiratan, haka babban laifi, sata da ma'ana mai da duk abin da yake tattare da ita, zalunci mai girma, duk ya tattaro ya zo da shi. Haka mujrimai za su ce, ma li hadha kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, face ya lissafe kuma ya zo da shi, gashi a rubuce. Allah madaukin sarki ya ce wa wajadu ma amilu hadiran, za su samu duk abin da suka aikata a halarce a cikin littafinsu. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ya Muhammad, ya ko ya kai mai karatu ko ya kai mai sauraron karatu, baya zaluntan mutum ɗaya daga cikin bayinsa. Saboda duk abin da ka gani, Allah ce faman ya'mal mithqala dharratin.
ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Na'am.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata alkhairi daidai da kwayan zarra, to sai ya gansa a cikin littafinsa. Saboda kenan duk abin da ka gani a littafinka, abin da ka aikata ne. Wanda kuma waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata ma'ana aiki daidai da kwayan zarra na sharri, haka shi ma sai ya gansa a cikin littafinsa. Shi yasa manzon Allah ya ce duk abin da ka gani a littafinka, ma'ana me, idan na alkhairi ne, falyahmadillah, sai ka gode wa Allah da ya datar da kai a rayuwarka ta duniya ka aikata ayyuka na alkhairi. Wa man wajada ghayra dhalik, amma wanda ya samu wani alkhairi a littafinsa a wunin alkiyama, sai manzon Allah ya ce fala yalumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa sai dai kansa, domin abin da ka aikata ne shi shine mala'iku suka rubuta suka kai ma Allah report, duk da cewa shi Allah ya fi su sanin abin da ka aikata, amma saboda cikin mulki na Allah ya sanya mala'iku masu tsaro kuma su rinka rubuta duk abin da kake aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce na'am, وهو اسم الفسوق والعصيان الذي هو التنابز بالألقاب، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. فهذا هو الموجب على العبد، فهذا هو الواجب على العبد أن يتوب إلى الله تعالى ويخرج من حق أخيه المسلم باستحلال تعن نيمان تشوا ييافي مسا، واستغفار كما يغافر تامسا، والمدع له muqabalati ala dhammi, sannan kuma ya yabe shi akan me wancan aibata shi da yayi, ma'ana ya zo ya nemi hakurinsa, wane na san kai mai yafiya ne, kai mai haƙuri ne, kai mai kaza ne, ya rebe shi dan me neman cewa shi kuma ya yafe masa. Ana ganewa. Wa man lam yatub, duk wanda bai tuba ba ya daina, to Allah ce fa ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne azzalumai. Fannasu qismani, su mutane Ubangiji ya kasa su kashi biyu. Zalimun li nafsihi ghaira ta'ibin, akwai wanda zai zalunci kansa ba tare da kuma ya tuba ba, a'a, haka zai doge akan zaluncin har ya mutu akai. Wa ta'ibun muflih, sannan akwai mai tuba mai kuma rabauta. Wala thamma qismun thalis gairahuma, ma'ana mai babu wani kaso na uku, ma'ana bayan wannan biyu ɗin nan. Saboda haka akwai mai zunubi baya tuba, akwai wanda ke zunubi yana tuba. Wa'annan kashin mutane haka Allah ya kasa su. Allah subhanahu wa ta'ala ayan mu ta gaba ya ce ya ayyuhal ladhina amanu
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم.
Na'am.
ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku wa'anda kuka yi imani, ku nisanci da yawa daga cikin zato. Inna ba'da dhanni ithm, lalle sashen zato ma'ana zunubi ne. Wala tajassasu, kar ku rinka yi ma junanku binciken kwakwaf. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, sannan kuma kar sashen ku ya rinka gulman sashe. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, shin ɗayan ku yana son ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu? Fakarihtumu, ku kyamaci wannan aiki, in ji Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allah tawwabur rahim, lalle Allah mai neman ku tuba ne, kuma idan kun tuba mai karɓan tuban ku ne, sannan kuma rahimun, mai jikan ku ne. Allah ya gafarta mu ya jikan mu. Malam ya ce na Allahu azza wa jalla an kathirin min adh-dhanni sayyi bil mu'minina. Anan Allah madaukakin sarki a wannan aya ya hane mu dangane da yawan zato mummuna ga waɗanda suke masu imani. Inna ba'd adh-dhanni ithm, domin sashen zato da kake gani zunubi ne. Wa dhalika, irin haka, kadhanni al-khali min al-haqiqa wal qarina, kamar zaton da ya wofinta daga haƙiƙani da kuma ƙarinan da take nuna cewa e fa wane akwai ƙarinan ta nuna cewa ya yi wannan aiki ko ya faɗi wannan magana. To duk zaton da ya wofinta ya zamo ba gaskiya ba, sannan kun ba wata ƙarina da ta nuna lalle ya aikata, to irin wannan zato shi Allah yake hanin mu cewa lalle mu nisance shi. Kadhanni sau'i alladhi yaqtarinu bihi kathiran min al-aqwali, kamar mummunan zato wanda da yawan mutane suke aukarwa, ma'ana mai daga cikin a wajen magana, wal af'alil muharrama, da kuma wajen ayyuka na waɗanda suke haramun. Fa inna baqa'i dhanni su'i bil qalbi, domin wanzuwan zato mummuna a zuciya, la yaqtasiru sahibuhu ala mujarradi dhalik, baya takaituwa akan mai shi, ma'ana akan da zaran faɗa kawai ko a'a yinsa kawai, a'a, balla ya zalu bi, ba zai gushe da shi ba, hatta ya kula ma la bagi, har sai ya kai shi yana faɗan abin da bai dace ya faɗa ga ɗan uwansa ba. Wa yaf'alu ma la yanbaghi, ya rinka aikata wa ɗan uwansa abin da bai dace ya aikata masa ba. Wa fi dhalika aidan isa'atu dhanni bil muslim, a cikin wannan kuma akwai ma'ana me muna na zato ga musulmi, wa bugdihi, da kuma kaiwa zuwa ga kinsa, wa adawatihi al-ma'mura, wa adawatihi al-ma'mura, da kuma adawa da shi wacce Ubangiji yayi umarni da cewa bi khilafiha minhu, yayi umarni cewa a saba ma adawa wa mumini, kada ka yadda ka yi adawa da dan uwanka mumini. Allah ya ce wala tajassasu, kada ku yi wa junanku binciken kwakwaf. Ai me? Ai menene? La tafattashu ko me? Taftashu, yawa. La taftashu an auratil muslimina, kar ku cika bincike ga al'auran musulmai, kar ku yi bincike ga al'auran yan uwanku musulmai. Wala tattabi'uha, kar ku bi al'auran su cewa sai na ga me yake yi, inda yake fitowa ɗin nan. A'a, wa ya saka? Allah bai ce kai ba, manzon Allah kuma ya hane ka, saboda haka hannu. Wada'ul muslimina ala halihi, ka bar dan uwa musulmi akan halinsa. Wasta'malul taghafula an zallati, sannan ku yi aiki da ma'ana rafkana daga tuba-tubansa. Don me? Ba wanda ya ce musulmi ko mumini ma'asumi ne, Allah bai ce haka ba, manzan Allah kuma bai ce haka ba. Duk yanda ya kai, musamman dai shi musulmi wanda fage na musulunci akan samu musulmi ayyuka ma na muharramat manya yana aikatawa. To shi yasa sai Allah ya ce a'a, kar ku zo ku yi binciken ɗan uwanku musulmi sai na ga inda yake fitowa da ɗin nan, wai me yake yi? Bayan cikin gidan ka shiga, sai ka ga wai can cikin ɗakin da yake shiga, wai me yake yi? Wanda dai wannan ya aikata haramun shi kansa. Wajen binciken da kake haramun, aikatan da kai haramun kenan. Me kai ɗin nan kana ga kaman wani gyara kake son kai, kai kuma kana aikata aiki wanda yake haramun, wanda yake mummuna a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Allati idza fushihat zahara minha ma la yanbaghi, wanda duk lokacin da kuka ce sai kun bincike al'auran musulmi, sai ya bayyana abin da ba a son ya bayyana. Yanzu ka bi shi, ka bi diddigi ne, sai ka zo ka samu ma'ana gidan da yake shiga ɗin nan wani mai yiwuwa guri ne wanda maɓuya ce, ana shan giya a cikin gidan. To da ka zo sai goro nawa kai ka samu, goron ka nawa? Koko da ka zo sai ka iske ai lalata ake cikin gidan, caca ake yi, koko a'a ma'ana mai karta ake, ko lido, koko irin wannan ta dawakai, ko irin wannan ta me, ga sunan dai nau'uka na laifi wa Allah. Sai ya zamo a gidan ɓuya da suke yi wannan aiki suke na lalata. To kai kuma ka ce sai ka bi har cikin ɗakin ma inda suke yi don ka gani, wa saka? Bar shi, yau da gobe za ta bayyana shi. Ba dai shi mai laifi ba ne, bai ji tsoron Allah ba, ko Allah ya kunyatar da shi ya bayyana gaban mutane yana yi, ko yau da gobe ita da kanta za ta bayyana shi. Saboda haka me, lokacin da ko ya bayyana, kaga magana ta kare, kai baka samu laifi ba, sai dai shi ɗin nan ya zauna kan laifinsa. Sai dai idan ka ga alaman ɗan uwa musulmi yana laifi a ɓoye, yi ƙoƙari kai masa wa'azi, ba aibata shi za ka yi ba. Yi ƙoƙari bi hanyoyi na nasiha, kai masa nasiha, kar ka aibata shi ko ka kai gurin zagin sa, ko ka kai ma'ana cewa Allah wadaranka, ko Allah ka haɗa shi da shi ɗan, a'a. Domin haka ya faru a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin sahabbansa yana shan giya. Wata rana aka kawo shi, abin ya isa, sahabban sun jima suna kawo shi. Wata rana suka ce, kai Allah wadaranka, tun da baka ji, an kawo ka ba ɗai ba ba bi ba gaban manzon Allah da laifin giya, kuma duk da aka kaki hannuwa. Manzon Allah ce a'a, kar ku taimaki shedan a kansa. Ma'ana me? Kar ku, ma'ana me, kar ku yi masa Allah wadare, kar ku ma'ana tsine masa, sai ya zamo mai idan kuka tsine masa, kuka yi masa Allah wadare, sai shaidan ya rungume abinsa, ma'ana kullun ya me, ya zo ya aje shi gidan giya, ya zamo dan giya, dan giya wanda yake ma'ana me tatacce, wanda magana buya ma yanzu sai ce an daina, yanzu gaban kowa za a sha, ba kunyan Allah ba manzan Allah. Kuma wa ya wannan? Ku da kuka taimaki shaidan a kansa. Kenan dan uwa musulmi, idan an ga yana laifi, a yi ƙoƙari ma'ana a bi hanya ta yi masa nasiha har a ce ma'ana a ga cewa ya daina. Kar dan kuma yau ka yi ka ce gobe a ba zan masa ba, ita yi masa har ka ga cewa ma'ana me ya daina. Ko da in kai masa yana maka faɗa ko yana zagin ka, kai dai kar ka gushe, yi ta haƙuri. Domin shi mai nasiha ko ɗan uwa da ke neman shirya ɗan uwansa, haƙuri zai ta rinƙa yi a kansa. In baka yi haƙuri ba, to sai shaidan ya zo ya nasara akan ku gabaki ɗaya, wanda Allah shi kiyaye akan irin haka. Na'am. Wa fi, na'am. Allah ce wada'ul muslimu ala hali, ku bar musulmi akan halinsa. Wasta'malu taghafula an zallatihi, ma'ana ku aiwatar da ma'ana rafkana daga tuɓa-tuɓan da yake yi. Allati idza futishat zahara minha ma la yanbaghi, wanda idan an ce za a bincika sai abin da ba a so sai ya bayyana. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kar sashen ku ya rinka ma'ana gulman sashi, haka ne ko? Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kar sashen ku ya rinka gulman sashi. Wal gibatu, abin da ake ce ma giba ko gulma, kama qala annabi sallallahu alaihi wasallama, kama yadda manzon Allah ya ce, dhikruka akhaka bima yakrah. To wallahi wannan laifi ne wanda dukkaninmu fa sai fa illa man rahima rabbi, laifi ne wanda ya game mazanmu da matanmu gabaki ɗaya, kowa, malamanmu da sauranmu, haka ne ko, masu kuɗinmu da sauranmu, kowa ma'ana mai zaka ji cewa yana fadawa cikin ma'ana mai wajen gulman dan uwansa, ba tare da ya kula da Allah yana cewa wala yaghtab ba'dukum ba'da, kar sashen ku ya rinka gulman sashi, haka ne ko?
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ayuhib thumma zakara mathalan munfaridan anil giba. Sannan sai Allah ya ambaci wani misali wanda yake makaɗaici daga gulma. Faƙala, sai ya ce
Na yi tsallake? Eh? Eh, na karanta.
Na'am, zikiruka akhaka bima yakrah walau kana fihi. Manzon Allah ce abin da ake ce ma gulma ko gigara shine ambatan dan uwanka da abin da baya so. Ka ji fa, a dan uwan naka, ma'ana bayan baya nan sai ka ambace shi da abin da baya so. Wannan manzon Allah ce gulma ne. Barka ji matsala. Sai ya ce kai wa in walau kana fihi, kai ko da ma yana aikata abin da kake faɗa lokacin da baya nan, to kai gulmansa. Dan uwanka yana aikata aikin, to amma lokacin da kake faɗa shi baya nan. Mu gane, idan ya zamo ko da yana aikatawa, idan kai baya aikata kai yi gulmansa, wannan ka san kage kai masa, kamar yadda hadisi ya gaya muna. In ko yana aikatawa, haka ne ko kuma kai kuma ka zo kai bayan baya nan, to wannan kuma shine kayi gulmansa. Wancan ka masa kage, wannan kuma shine gulmansa. Ana ganewa? To dukkaninsu gabaki ɗaya haramun ne. Saboda ka jama'a, lalle mu shiga taitayin mu. Allah subhanahu thumma zakara mathalan munfaridan anil giba. Sannan sai Ubangiji ya ambata mana wani misali wanda ya kadaitu daga gulman. Faƙala, ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan? Shin ɗayanku yana sanya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu? Allah da kansa ya ce fakarihtumuhu, ku kyamace shi, ku kyamaci cin naman ɗan uwanku bayan ya mutu. Wannan yake nuna maka irin girman laifi irin na gulma, domin har girman ya kai kamar yadda ka san ɗan uwanka ya mutu, ka ɗauki wuka ka je ka yanko namansa ka zo ka gasa ko ɗanyensa ka ci. To laifin da ke cikin wannan wai shine laifin da ke cikin wanda ke gulmar ɗan uwansa. Jama'a, wannan bai ishe mu cewa mu ji tsoron Allah mu daina ba, mu yi harsunan mu da kake gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana magana akan ma'ana mi cewa musulmi ya kiyaye haƙƙin ɗan uwansa musulmi. Sai wani sahabi ya ce wa inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bihi ya rasulullah. Ya manzon Allah, yanzu Allah zai kama mu laifi da harshen da muke magana da shi? Manzon Allah take ce masa thakilatka ummuka, da mahaifiyarka ta yi wabinka. Ma'ana mai malamai suka ce duk da cewa wannan kalma ce ba wai kalma manzon Allah yana nufin mahaifiya ta yi bari ne ba, a'a, kalma ce ta tsawatarwa cewa bari wannan magana da kake faɗi. Thakilatka ummuka. Sai ce wa hal yakubbun nas, wa hal yakubbun nas fin nari ala manakhirihim aw ala wujuhihim. Wai ya ce wai me yake kifar da mutane ma'ana a cikin wuta akan zozon hancinsu ko akan fusakansu? Illa hasaidu alsinatahum, face girbe-girben harsunansu. Gulma, abu maganganu da kake faɗi akan ɗan uwanka, wannan shi zai maka sanadiyan jefa ka ƙuryan jahannama. Saboda ka jama'a, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye ma'ana mai daga cin naman yan uwanmu bayan ba sa nan. Shabbaha akala lahamihi maitan, ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kamanta cin naman dan uwanka matacce, almakaruhi lin nafsi, ma'ana wanda rai ba ta so ne, gayatul karaha, tana matuƙar kyama ma gare shi. Sai Ubangiji ya kamanta shi bigtiya bihi, da gulman da za kake da shi. Ana ganewa? Bigtiya bihi, da gulman da kake da shi. Fakama annakum takrahuna akala lahmihi, kaman yanda ku ɗin nan kuke kyamancin naman dan uwanku bayan ya mutu, khususan kana maitan, musamman ma idan ya zamo a mace. Mai yiwuwa saboda taurin kan irin na dan adam, idan dan uwansa na raye yakan iya farka shi ya ci wani abu na namansa. To amma me lokacin da dan uwa ne ya mutu, wannan ba ƙaramin abin kyama ba ne. Ma'ana me ran tashi ba kowane mai taurin kai ba ne ke iya cin naman dan uwansa bayan ya mutu. To ko tun da zama kuna kyaman cin naman dan uwanku bayan ya mutu, ku kyamaci yi da dan uwanku bayan baya nan. Ana ganewa? Malam ya ce faƙidun ruha, ma'ana idan an ce maitan shine faƙidun ruha, wanda ba shi da rai. Fakazalika, hakan nan ma falau Faltakrahu gibatahu, ku kyamaci gulman dan uwanku, wa akali lahamihi, da kuma cin naman sa, hayyan, koda yana da rai. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah tawwabur rahim, lalle Allah mai karɓan tuban bayinsa ne idan sun tuba, sannan kuma mai jikansu ne. Allah ka karɓi tuban mu kuma ka jikan mu. Wattawwabu, idan an ce tawwabu da Allah ya ce, allazi ya'dhinu bi taubati abdi, shine wanda ke ba da izini ga bawansa cewa ya tuba, shi kuma me faiwaffiquhu la, sai ya datar da shi ga karɓan tuban, ma'ana ya karɓi tubansa, ya gafarta masa. Summa ya tubu alai, sannan ya karɓi tubansa, bi qabuli taubati, ta hanyar karɓan tubansa. Rahimun bi ibadi, Ubangiji mai jikan bayansa ne. Haythu da'ahum ila ma yanfa'uhum, ta yanda Ubangiji ya kiraye su zuwa ga abin da zai amfanar da su, su ne tuba, shi kuma ya karɓi tubansu. Wa qabila minhum tauba, ya kuma karɓi tubansu. Wa fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, dalilun ala ta'dhir shadid min al-ghiba, akwai ma'ana dalili wanda ke tsoratarwa sosai daga gulma da dan uwanka. Wa annaha min al-kaba'iri, sannan gulma tana daga cikin manya-manyan laifuka. Li'anna Allah shabbaha bi akali lahmil mayyiti, domin Allah ya kamanta gulma da cin naman dan uwanka matacce. Wa zalika min al-kaba'iri, wannan yana daga cikin kuma manya-manyan laifuka wanda kaba'irai Allah ya gaya mana cewa lalle fa sai in mun nisance su. Yake cewa in tajtanibu.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه ويكفر سيئاتكم.
نكفر. Nukaffir ankum sayyi'atikum.
نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manyan zunubai wanda muka hane ku daga gare su, Allah ce nukaffira ankum sayyi'atikum, sai mu kankare muku ƙananan laifukanku. Bayan nan kuma wa nudkhilkum mudkhalan karima, sannan mu shigar da ku mashiga ta karamci, ma'ana ita ce gidan aljanna. Allah madaukin sarki ya karɓi tubanmu, ya gafarta muna. Allah ya sanya mu gidan rahama tasa, ya sanya mu cikin bayansa na gari. Allah subhanahu wa ta'ala ayan mu ta gaba ya ce, ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya. Malamai suka ce idan Allah ya yi kiran cewa ya ayyuhan nasu, to Allah yana kiran mutanen duniya ne ga baki ɗaya, kafiransu da musulmansu, masu imaninsu da fasika, kowa da kowa. Ma'ana Allah ya gangami kira ne ga kowa da kowa cewa saurari ka ji doka da Allah yake shimfiɗawa ga ku mutanen duniya ga baki ɗaya. Sai Allah ce ku sani, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mu muka halicce ku daga namiji da mace. Namiji da mace, namijin shine ma'ana Annabi Adam, mace kuma ita ce Hawa, wanda asalin mu gabaki ɗaya daga wannan Allah ya halicce mu, tsakanin Annabi Adam ma'ana da matarsa Hawa. Allah ya ce wa ja'alnakum shu'uban, bayan mun halice ku sai mun ka aje ku yanki yanki, ga Afirka, ga Asiya, ga Europe, ga wane ne, yanki yanki, gashi nan Allah ya aje kowane ɓangare ma'ana da yankin da ya dace da shi. Wa qaba'ila, sai muka yi ku kabilu kabilu, haka ne ko? Ma'ana gashi nan idan ka ɗauka nan garin ga, sai a ce ma ga wani yare da wani, sai a ce ma ga Julawa, ga kuma me, ga sunan da yawa, Hausawa, ma'ana me, Jallaye, Fulani kenan, da kuma wa, ga sunan dai ƙabilu daban-daban. To wannan haka Allah ya tsara Ma'ana ya kakkasa duniya, ma'ana ya kakkasa jama'a a cikin duniya yanki yanki, sannan kuma ya yi mu kabilu kabilu. Bar kamar mai tambaya ya tambaye Allah wai saboda wace hikima Allah ya haka, sai Allah ce ga ɗaya daga ciki me na'am, wa qaba'ila lita'arafu. Allah ce mun yi haka don ku iya gane junanku. Ana ganewa Bahaushe da ka gan shi da shiga ta yi da yanayin ɗabi'u ne da halayen, sai gane wannan Bahaushe ne. In Bajule ne, sai gane wannan Bajule ne. Bayarbe ne, wannan Bayarbe ne. Bafulatani ne, wannan Bafulatani ne. Gashi nan dai kabilu kabilu da ka gani wani saboda alamomi da suke na zane a fusakansu, duk da cewa zane a yanzu da duniyar Musulunci ma'ana ta sha karatu ta ƙoshi, ta gane cewa ashe yin tsage a fuska in dai ba na larura na rashin lafiya ba haramun ne. Ma'ana ka ba da fuskar ka a yi maka tsage saboda gobarci, ko saboda menene, adarci, ko saboda me, fulatanci, ko saboda menene, wa'annan yan uwan nake cewa ba a yawwa, saboda arawa, saboda aranci da kuma zabarmanci da kuma me, gashi nan dai mutanen nan na Najeriya da ke sayin kawo su Oleshin, barbarci, wala da barbarci Najeriya na ce waɗanga su Olishagu, Yarbawa, yawwa, ko a'a ku saboda Yarbanci ku yi makawunan ku alama. To wannan dukkaninsa mana in dai kawai saboda tsabagen so ne haka, to wannan haramun ne. Amma a'a, mutum ne rashin lafiya irin ciyan kan nan mai tsanani wanda yake tasowa, kuma Musulunci ya yarda da mutum ai mai shaushawa, ai mai ƙaho, a janye wannan jinin, domin mai babu wani magani da ke da saurin warkarwa ga irin wannan rashin lafiya kowane ɓangare na jiki kamar abin da ya shafi ƙaho. Ƙaho da kake gani yana koma a cikin kan kwakwalwarka, ma'ana kake da irin wannan ciyan kai na bala'i, yi ƙoƙari ba wanzami ya yi maka ƙaho, zaka ji in ya janye ma wannan jinin, wannan rashin lafiya zaka ji ka samu sauƙi ne. Saboda ka rashin lafiya irin wannan ana iya yi mai shaushawa, a yi ƙaho, a janye wannan jinin, sai ga mutum wannan ba shi da illa. Amma abin da za a yi tsago saboda a'a mu buzaye ne, saboda adarawa ne, saboda a'a, wannan haramun ne. Na'am, ina ne kace inna akramakum indallahi atqakum. To kasan wani shi kullun ganin yake yare ne ko kabila ta yi sun fi kowa daraja a cikin duniya. Allah ya ce ayya, ba haka ba ne. Inna akramakum, lalle mafi karamcin ku, inda lahi, a gurin Allah, atqakum, shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Saboda ka abin da ake awo da shi, ma'auni wanda Allah ya aje mu auna kawunan mu, shine jin tsoron Allah. Matukar baka da tsoron Allah, komi darajan ka a nan duniya, ma'ana me, kai da kusun masallaci, ma'ana mai yiwuwa ma kusun masallaci ya fi ka daraja. Saboda haka, saboda kusun masallaci suna daga cikin abin da za a mai da su turaba, wanda shi kafiri ya ƙulul kafiri ya laitani kun turaba. Kenan me ma'ana dabba ma ta fi daraja, haka malamin suka ce. Tun da ya nemi wai a dawo da shi irin yadda aka yi ma dabba, kenan wannan lokacin dabba ta fi shi daraja. To saboda haka kenan me ana auna cewa girmanka a ya zamo kana ma'ana me haɗe da tsoron Allah. Wannan shine abin da zai sabbaba maka girma a nan duniya, sannan kuma da girma a gobe lahira. Ana ganuwa. Inna Allah alimun khabir, lalle Allah masani ne game da halayenku, sannan mai ba da labari ne game da ayyukanku. Yukhbiru ta'ala annahu khalaqa bani Adama min asalin wahid. Allah madaukin sarki yana gaya mana cewa lalle fa shi ya halicci ma'ana mai ƴaƴan Annabi Adam ne daga asali guda ɗaya. Wa huwa jinsun wahid, shine jinsi guda ɗaya. Wa huwa wa kulluhum min dhakarin wa untha, dukkaninmu Allah ya halicce mu ne daga namiji da kuma mace. Wa yarji'una jami'ahum ila Adam wa Hawa, ma'ana dukkaninmu muna komawa ne zuwa ga Adam da kuma Hawa'u. Walakin Allah ta'ala batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a, sai dai Allah ya watsa daga gare su Adam da Hawa, ma'ana mazaje masu yawa da kuma mata masu yawa. Wa me Wa farraqahum, Ubangiji ya rarraba mu a cikin duniya, ya aje mu yanki. Waja'alahum shu'uban, ya sanya mu yanki yanki, wa qaba'ila, da kuma kabilu daban-daban. Ai qaba'ilu sigaran, a kabilu akwai kanana, wa kaba'ir, da kuma manya. Haka ne. Wa dhalik, wannan, li ajali an yata'arafu, saboda me? Ma'ana saboda su san junansu, inji Allah, inji Allah, kamar yadda Allah ya ce: fa innahu law istaqilla kullu wahidin minhum bi nafsihi, da a ce kowa zai tsaya a cin gashin kansa, ma'ana me? To lam yahsul bidhalik, da wannan ta'aruf din ma'ana ba zai samu ba. Da at-ta'aruf shine ma'ana sanin juna ko sanin kabila kabila. Da a ce kowa ya tsaya daga shi sai kabilarsa, ba a maganan cakuɗaɗɗeniya da me hautsananneniya da kuma shiga juna, to ina gaya ma ba wata kabila da za a iya gane ta daga wata. Ana ganewa. Alladhi yatarattabu alayhi tanasur, wanda daga nan ya jeranta, ma'ana koko ya bibiya, alayhi akai, at-tanasuru, ma'ana samun taimakakeniya, wa ta'awun da taimakakeniya, wa tawarith da kuma gado. Ma'ana wannan kabila ya auri cikin wannan kabila, sai aka samu mai ɗaya daga cikin mutu, kaga dole a yi gado. Haka nan dai wal qiyamu bi huquqil aqaribi, da kuma mai tsayuwa da haƙoƙi na yan uwantaka. Duk lokacin da yan nan kabilan suka auri yan can kabilan, an zamo yan uwan juna, dole ne kuma a kiyaye ma juna wannan dan uwantaka. Walakin Allah ja'alahum shu'uban, sai dai Allah ya sanya mu mutane yanki yanki, wa kaba'ila, da kabilu kabilu, li ajali an tahsula hadhihi al-umur, saboda ma'ana me wa'ancan al'amura su cika, wa gairiya, da waninta, mimma yatawaqqafu alayhi ta'aruf, daga abunda sanayya yake tsayuwa a kansa, wal luhuqil ansab, da kuma saduwa ta nasaba. Ma'ana daga nan ake iya kuma me ma'ana wani daga wani, wani dan wani dan wani dan jikan wani, kakan wani, har zuwa me, har zuwa wani, sai kaga an ƙirga wajen kaka 100 ko sama da haka. Walakin karamu, sai dai abin da ake ce ma girma ko daraja, bittaqwa, ana samu ne da tsoron Allah. Fa akramuhum indallah, mafi karamci ko mafi girman mutane a gurin Allah, atqahum, shine wanda fi kowa tsoron Allah. Wa huwa aktharuhum da'a, shine wanda fi kowa yawan da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wan kifafan anil ma'asi, da kuma kamewa daga aiki na sabo. Wannan shine sai ya zamo ma'ana taqiyun. La aktharuhum me kiraba, ba wai wanda ya fi yawan zumunta ba, wala qauman, ko ya fi yawan mutane, a'a, ba shi ake cewa ya fi girma ba ko ya fi ma'ana daraja a gurin Allah, a'a. Wala ashrafahum nasaban, kuma ba shi ba ne ma'ana mai nuna ɗaukakan nasaba. Walakin me? Walakin Allah ta'ala alaihim khabirun, sai dai fa Allah madaukakin sarki game da mu bayinsa mai ba da labari ne. Ya alamu ma yaqumu minhum bi taqwallah, man yaqumu bi taqwallah, man yaqumu minhum bi taqwallah. Allah ya san wane ne yake tsayuwa da jin tsoronsa daga cikin mu, zahiran wa batinan, a bayyane da kuma ɓoye. Mimman yaqumu bi dhalik, daga wanda ke tsayuwa da wannan, zahiran, a bayyane kadai, la batinan, banda ɓoye. Fayujazi kullum bima yastahiqu, sai Ubangiji ya saka ma kowa da abin da ya cancanta. Wa fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, in jimalan dalilu ala anna ma'rifatil ansabi, dalili ne akan cewa sanin dangantaka, ma'ana ka je ka koyi dangantaka, sanin dangantaka, wani wani ne abba ne, wani kaka ne, wani kaka ne, kaka na biyu, kaka na biyar, na uku, na shida, na bakwai, takwas, 10, haka kai na 100. Wannan ma'ana mai malamai suka ce matsalubun mashru'un. A ta dalilin wannan ayan, abun nema ne mutum ya san ilimin dangantaka, kuma abu ne da ma Allah ya shar'anta. Li'anna Allah ja'alahum shu'uban, saboda Allah ya sanya mu yanki yanki, wa qaba'il, da kuma kabilu kabilu, li ajali zalika, saboda kowa ya san dan kabilan ina ne, kuma dan wani ne, jikan wani, haka haka har zuwa sama. Ana ganewa. Lokaci yayi. To alhamdulillah, ana nuna mun cewa lokaci yayi. Ina ga A wannan kenan, wannan gabar za mu saka birki. Muke cewa abin makaranta na daidai, Allah madaukin sarki ya ba mu ladansa, ya sanya mana a mizan na hasanat nam. Kurakurai da muka aikata, wannan ƙarancin ilimi ne, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, sannan kuma ya fidda shi daga cikin zukatanmu. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo, muna da buƙatu na alkhairi da duk wanda ke nan cikin masallaci ko dukkan musulmi wanda ya nemi mu masa addu'a, da waɗanda suke ba da gudunmuwa a ganin wannan karatun ya ɗore, ma'ana kuma an watsa ma duniya saboda waɗanda suke amfanuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala biya mun buƙatun mu na alkhairi ga baki ɗaya. Akwai bayin Allah da suke taimakawa a nan kuma da a ɓoye, ma'ana da waɗanda ma ba sa nan, ma'ana Allah biya ma kowa buƙatar su ta alkhairi. To wannan makarantar har yanzu dai bata gushe ba, tana da bukatu kamar yadda muke gudanar muku. Na farko dai akwai jama'an da muke tare da su, group na Ja Ustaz, wanda suna nan tare da mu a kullum wajen ɗaukan wannan karatun domin watsawa ta hanyar talbijin da kuma radio. Sannan kuma akwai bukatu da makarantar take da shi na kujeru da kuma tabul irin wagga babba. Saboda me? Wannan tabul muna gani yadda abin ya yi karanci, saboda ga nan dai mun fara siyo kayayyaki, wanda wannan daga cikin kayan da ma'ana muke buƙata. Gashi wannan sifikan ta ajiwa ga ta nan, ma'ana kowa yana gani, ma'ana cikin tarbacen da ko taimakon da ake karɓa a ciki aka ɗebe, ma'ana aka sayo, wanda su kuma su ma masu ɗaukan ma'ana akan ɗebi wani abu ana ba su cikin wannan taimakon. Yanzu abin da muke buƙata ma'ana dai ci gaba da neman taimako ko da taimakawa akan samun wannan tabulkin da kujerunta guda biyu, wanda kuɗinsa kana iya zuwa inda masu sayarwa ka tambaya, in ka ji kuɗin ka yi ƙoƙari ka siyo ka kawo muna, ko a nesa ko a nan cikin masallaci, ko wanda sautin mu yake kai masa a ko ina yake. Idan kai ka taimaka ma wannan karatun, yanda takan yi yanda Allah yake ba wa masu karatun lada, kai ma da ka taimaka karatun ya gudana, kai ma sai Allah ya rinka baka lada, ma'ana mai sai lokacin da wannan kayan da ka sai suka daina aiki. Saboda ka idan aka ce taimakon addini, to mutum ya rinka iya ƙoƙari ya ga cewa yana sa tashi gudunmuwa, saboda aiki ne wanda Allah madaukakin sarki ya kira dukkan mai imani cewa ya yi ƙoƙari ya taimaka, saboda me? Samun lada ko neman lada a gurin Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan abin da muke aikatawa, masu taimaka kuma Allah ya karfafe su, Allah kuma ya ba su ikon taimakawa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara muna ƙarfin gwiwa a wannan karatu da kuma amfanuwa da muke ta hanyar wannan karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala kurakuran mu ya gafarta muna, mahaifanmu waɗanda suke riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, wanda ba su da lafiya a gida ko asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ya ƙara mu lafiya, waɗanda ke da lafiya a ciki suke raye Allah ya ba su lafiya. Allah ya raya mu akan imani da aiki nagari, ya sanya ƙarshen mu shine jannatul firdaus. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.